Masu kallo, Assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan zango na Sana'a Sa'a wanda yake zo muku a cikin shirin Kalangu na nan gidan talabijin na Liberty. Shirin Sana'a Sa'a kamar kullum shiri ne da yake kawo muku 'yan kasuwa masu sana'ar hannu har ma da waɗanda suke sana'o'insu domin mu ji menene dalilin da ya saka suke wannan sana'ar ko kuma menene jigon abin da ya sa suke yin wannan sana'o'in nasu da kuma irin sana'o'in da suke. Kamar kullum shirin namu yana zo muku da baki waɗanda suke su ne masu waɗannan sana'o'in inda za ku ji ta bakin su. Ni ce mai gabatar da shirin, Amina Sabo Garba. A tare da mu yau akwai baƙonmu
Injiniya Mustapha Habu Ringim.
To, Malam Mustapha Habu Ringim, za mu so ka gabatar da masu sauraro kanka.
Na'am. A game da na faɗa, sunana Injiniya Mustapha Habu Ringim, kuma ni ne mai kamfanin Chosen One Global Technologies Limited da kuma Engausa Global Tech Hub. Kuma wannan kamfanonuwa, zan iya cewa na farko shi Chosen One ɗin kamfani ne wanda yake sa wato na'urorin fasahohin zamani wanda suka shafi kamar su CCTV camera, computer networking, har da su solar, su electrical fencing, intercom, access control. Shi kuma na biyun hub ne wanda shi Chosen One ɗin ce ta haifi wannan hub ɗin saboda buƙata da muka ga na matasan arewa yawanci ba su da wannan damar ta zuwa su koyi aikin da za su je site cikin gurin da ake gine-gine, su kafa solar, su kafa CCTV din. To shi skill ɗin, kwarewar ita ce ake koyar da ita, sannan kuma da ma wasu fasahohi da kere-kere da matasa za ki ga yawanci suna yi a cikin gari, amma kuma ba su da mentor, ba su da wanda zai nusar da su yadda zai zama kere-keren nasu an samu wannan idea an rene ta har ta kai ga gaci, an iya sayar da ita, an samu riba, sun tsaya da kafarsu ko kuma sun ɗauki wasu su ma aiki sun tsaya da kafarsu.
Eh, na'am. To idan na fahimce ka, wannan ƙungiya tana horar da matasa ne akan wannan sana'a taka?
Na'am.
To kamar wani matakai ake bi idan za a shiga wannan sana'a taka?
Eh, wato da zan iya cewa sai mutum ya zo har ofishinmu da yake Rijiyar Zaki ko nan Farm Center ya yi registration manually, amma yanzu an samu ci gaba sosai. Mutum zai iya hawa kan internet kawai browsing ko a Google ne, googling Engausa Global Tech Hub.
Ya zama kan social media.
Zai zama akan internet ne, akan website ɗinmu zai iya shiga ya ga duk abubuwan da muke yi, ya zaɓi kuma register, ya registration akai, ya ga account details ɗin da zai biya kuɗi, ya biya kuɗi, sai dai ya ga ranar da zai fara zuwa, sai zo ya fara koya. Kuma da akwai mata da yara da tsaffi, kowa akwai irin ajujuwan su da ya dace da su wanda suke shiga.
Na'am. To idan na fahimce ka, wannan sana'o'i da kuke koya wa matasa, kamar akwai wani dalili ko kuma wani tunani ko hangen nesa da kai wanda ya baka ƙwarin gwiwar da ya sa har ka jawo matasa cikin wannan lamari. Me za ka yi?
Wato gaskiya akwai dalilai da yawa. Zan iya cewa na farko dai kishin al'umma. Saboda na san inda da kamfanin da na fara da farko ne ma zan iya cewa na samu kwarewa ne a hannun 'yan China. Duk da a Zinox Computers na fara aiki a Lagos, amma daga baya na kuma hannun 'yan China, sun kai ni har China, sun min training, sun hore ni, na dawo kuma na ci gaba da aiki da su, na bar nawa aikin. In dan ni na tsaya da kafata ne na ɗauki wasu aiki 'yan kalilan ɗin mutane su ma su tsaya da kafar su, da ba sai na buɗe Engausa Global Tech Hub ba. To amma kishi ne yasa bayan na buɗe ma Chosen Global ɗin daga Abuja, na dawo da kamfanin ya dawo Kano, saboda ina samun ƙalubale da yawa, musamman in na je kudancin Najeriya aiki, har ma ana cewa ba a yarda cewa ni Bahaushe ba ne saboda kawai na iya aiki. Sai na fahimci a to shi wani symbol ɗin Bahaushe ma kenan shine bai ma iya aiki ba. It means muna da wani tabo da muka bari duniya ta san cewa mu ba ma jajircewa akan koyon sana'o'i.
Kan cewar mu ba Mu a baya.
Eh, to wannan ne yasa na ga to in haka ne, dan na iya aiki ni kadai, ina samun kuɗin shiga, ina samun abin da zan yi da zan sai abubuwan bukatuna, to ya kamata su kuma matasan da suke kusa da ni su ma su koyi irin wannan abin. Kuma jajircewa ma na fahimci ita ma sai an kawo ta. Don haka kuma in ina nesa da su ba zan iya ba da wannan gudunmawar al'umma ba.
Jawo su jikin.
To wannan ne yasa na dawo ma Kano da kasuwancin, duk da akwai wasu dalilan da yawa, amma wannan shine babban dalilin da yasa na dawo da kasuwancin Chosen Global din ya dawo Kano. Kuma tun ina tahowa da site engineers ina daga Abuja, daga Lagos, daga Kaduna, har na yi ƙoƙari na reni wasu anan, ya zamanto ba na ɗauko wani daga wani gurin, daga cikin Kano.
A cikin Kano.
In ma kudu za mu je aiki, to da 'yan Kano za mu tafi.
Tafi, na'am.
To wannan ne yasa sai na ƙara ganin kuma alfanun abin yana ƙara faɗaɗa. Sai na ga to idan haka ne, tun da ina.
Tunanin sai mutum ya je digiri zai iya computer networking ko sai ya je wani karatu mai yawa. Sai na fahimci in na janyo yaran da suka kasa cin mathematics da English shiga a higher institution, sai kiga sun sauri sun cafka. Wani sa'in ma sai ga ka haɗu da wanda ko da wanda ya je digiri ne a computer engineering ba zai iya gaya masa fikira da saurin ganewa ba.
Ba zai gaya mai. Gaskiya ne.
So na fahimci in haka ne akwai wani gap, akwai wani gibi da karatun da muke yi na boko ya kasa cikewa, ko kuma in ce lalacewar ilimi ta sa aka samu wani gibi.
Na'am. Na'am. Ya ba da gudunmawa.
To sai nake ganin ni kuma a ɓangare na zan ba da wannan gudunmawar cewa na fito da wasu hanyoyi wanda ko da mutum almajiri ne bai taɓa shiga makaranta ba, zai iya samun damar ya zo koyi wannan abubuwan na fasahar zamani, shi ma ya tsaya da kafarsa har shi ma ya samu ya ɗauki wasu aiki.
Na'am. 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 To masu kallo, kuna jin mu dai tare da injiniya. To injiniya, yanzu za mu iya cewa wani irin nasarori kake ganin a wannan sana'a taka ka samu domin masu kallon mu su san a ransu cewar ko baka zama wani a rayuwa ba, kai ma za ka iya zama wani.
Na'am. Alhamdulillah, ɗaya daga cikin nasarorin da zan iya cewa na samu a karan kaina da ma kuma kamfanin na guda biyu, ko in ce da kamfanin da hub ɗin, cewa shine al'umma ta karɓi wannan giɓin da muka cike.
Na'am. Hannu bibbiyu.
Eh, hannu biyu biyu.
Ka san dama dole sai sun ba da gudunmawa su ma na abin da aka.
Eh, gaskiya ne. Saboda idan al'umma ba su fahimci me nake nufi ba, da farko ana yaƙar manufar, saboda wasu na cewa ko zan hana mutane koyon turanci.
Na'am.
Da yake na ce ba sai ka iya turanci ba ka zo, zan fassara ma komai.
Kawai in dai kana da kuma za ka iya, kana da
Eh, in dai kana da wannan natural talent din da passion, kai wani sa'in ma in passion ne ma kawai da kai, kana da sha'awar abin, to in dai ka matso za ka ga akwai abin da za ka koya ka je ka tsaya da kafarka, ya zamanto baka zama wa mutane alaƙaƙai ba.
eh. Na'am. Na'am.
To wannan nasarar ta cewa mutane sun karɓa ba iya arewacin Najeriya ba, har daga kudu wasu suna zuwa nan su koya, akwai har daga tsallaken ƙasashen da suke maƙotakan Najeriya akwai wanda suke zuwa su zo su koya.
Na'am. Na'am.
To wannan karɓar da al'umma ta yi wannan abun, na san ba ƙaramin nasara ba ce, saboda kuma na san ba nasara ta bace ni kaɗai, nasarar al'umma ta ce gaba ɗaya da kuma sauran al'ummai, cewa a fahimci ɗan adam yana da wani linguistic human rights, yana da wani yanci, yana da yanci na yaren uwa, zai iya koyan abu da yaren uwa.
Na'am. Ma'ana eh, eh.
Hatta duk karatun boko nan da ake, in kika duba za ki ga duk ƙasashen da aka ce sun samu cigaban musamman na tattalin arziki da na cigaban zamani na kimiyya da fasaha, za ki ga ƙasashen da suke a gaba-gaba a duniya su ne wanda suke yin karatun boko da yaren uwa.
Na'am. Da yaren
To sai na fahimci shi ma wannan abubuwan da muke ta yi na kimiyya da fasaha karatun boko ne, amma kuma aka fassara mutum da Hausa.
Gaskiya. Eh.
Shi yasa muka kira, sai muka kira muka sa motto "Breaking barriers and bridging gaps", kamar wato a karye shinge sannan kuma a cike wasu gibi wanda ya hana matasa su koyi sana'o'in fasahar zamani har su kirkire-kirkire, har su kere-kere.
Na'am. Da gibi da. Na'am.
Kuma ɗaya daga cikin manya-manya nasarorin da muka yi shine almajirai ma suna shigowa.
Na'am. Na'am.
Dan akwai lokacin da muka taɓa haɗa almajiri da kuma wanda ya gama engineering da shekaru wajen 10. Shi kanshi ya tabbatar cewa almajirin ya fi shi ganewa.
Injiniyar shekara.
Shi injiniyan ya tabbatar almajirin ya fi shi ganewa.
Na'am.
To wannan ba ƙaramar nasara ba ce.
To kaga wannan nasara ce saboda kun jawo shi, kuma shi ma da yake ganin ba wani ba ne, kuma gashi ya kai har yana kan kuma yana ɗara ke ganin.
Eh, eh, ƙwarai da gaske. Kwarai ƙwarai. Kuma shi ma a wannan lokacin, shi ma wanda ya engineering din da ya sadu da cewa ba zai iya kasuwanci da abin da ya koyo a university ba, saboda yana ganin theory kawai ya koya, kawai labarai ne da surutai da suke kan shi da lissafe lissafe, wanda in ka tsare shi ka ce yayi abin da za a biya shi, ba zai iya yi da shi ba, saboda lalacewar karatu ta kai ga har mutum zai je karatun engineering ko wani abin da ya shafi kwamfuta a university ko a wata higher institution, ya zo kuma ya ce ma shi bai san ta yadda zai iya neman kuɗi da wannan karatun ba, wai kuma karatun sana'a ne, karatun neman kuɗi.
Na'am. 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 Na'am.
To wannan ne yasa har waɗanda suka gama university, ɗaya daga cikin nasarorin da muka samu shine muna samu wanda ya gama university har ya first degree, second degree, zaki ga wanda zai zo ya nuna mana ya gama digirin, har da wanda aka dinga fitar da su ƙasashen waje.
Na'am. Na'am.
Mun sha ɗaukan wasu a koyar da su, sannan za su iya yin sana'a da wannan karatun, while kuma da an batar da kuɗaɗe maƙudai ko na gwamnati ko na iyayensu, an fitar da su ƙasashen waje, saboda karatun da suke na farko ba ɗora su akan foundation na yadda za su gane ilimin ba.
Na'am. Na'am.
Don haka yadda suka yi wannan foundation din nasu na cewa kawai certificate suke nema, haka suka ƙara fita ƙasashen ma Turai suka je suka ɗora akan wannan gurgun foundation din.
Na'am. Na'am.
To in aka dawo da su Najeriya, yawanci za ki ga su ma still dai suna kan wannan tunanin cewa sai dai gwamnati ta ba su aiki, sai dai ko wani dan uwansu ya kai su ko wani babban guri su yi sauri su yi kuɗi lokaci guda.
Na'am. Na'am.
To amma in aka ɗora mutum akan sha'awar yi ilimin da gane shi da mai da shi sana'a, to.
Na'am.
To sai kiga an samu an fita daga matsalolin talauci da ake fama da shi, da rashin aikin yi, da rashin tarbiyya, da rashin tsaro.
To injiniya, kafin mu kai ga shawara, duk da lokaci yana hararar mu, za ka iya gaba da a taƙaice wani irin ƙalubale ka fuskanta kafin wannan ƙungiyar taka ta kafu?
Wato kalubalen yana da yawa gaskiya, saboda na samu ƙalubale tun daga gida. Yawanci yan uwa da abokan arziki za su ta ce mun, "Mustapha, ka je ka nemo aiki." It means kamar wannan ba aiki ba, saboda shi a gurin Bahaushe in ba fa aikin gwamnati kake ba, to baka da aikin yi. Wasu abubuwa da yawa in suka tashi ba za a lissafa ka a cikin masu aiki ba, har sai in an ga wannan kasuwancin ya kai wata gaba da za ka iya ɗauke wani ma wani nauyi, sannan za a yi da yanzu kana da kai ɗan kasuwa ne kuma ka ɗau hanya mai ɗorewa. To wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne, saboda dagewa akan cewa bari sai na kai ga gacin har na ɗauki wasu aiki, har ma na yaye wasu, saboda yanzu Engausa Global Tech Hub ta yaye matasa sun fi 1,700 a cikin shekara 3 kawai. To da kuma aikin gwamnati nake yi, Ni ma a ƙasan wani nake, ba zan can in ɗauko wani aiki.
Kai ma a ƙasan wani.
In ma na ɗauko wani aiki, sai dai ko in alfarma aka ɗan buɗa mun. Da haka wannan ne ma yasa nake ta nuna wa jama'a cewa wanda yake sana'a shi kaɗai ya ɗauko ko da mutum ɗaya aiki ne, ya fi wanda ya tafi aikin gwamnati, saboda wanda ya tafi aikin gwamnati wataƙila har ya gama in bai ɗauki kowa aiki ba, ba wanda zai zarge shi. Amma wanda yake da sana'a, musamman ta zamani, to in ma bai ɗauko wani ba, ba zai taɓa ci gaba ba. To don haka ɗaya daga cikin ƙalubalen kuma shine mutanen da suke jami'o'i da sauran makarantun gaba da sakandare suna attacking ɗin tafiyar, musamman ta Engausa Global Tech Hub. Suna nuna cewa ai wata tafiya ce da ba za ta taɓa yiwuwa ba, saboda su a iya tunaninsu, har da professors na samu wanda suke attacking ɗina in public, ni ma kuma na ringa mayar musu da raddi da martani. Amma yawancin raddi na ni a aikace nake fitar da shi, sai in na zo na samu wata natija, in sun ce abu kaza ba zai yi ba, sai mu zo mu yi a aikace, sai mu zo gidajen rediyo da talabishin sai mu faɗa. To wannan ne ya janyo kuma wasu professors sai suka shigo cikin lamarin cewa to bari fa su zo, yaron nan da gaske yake, tun daga facts ga abubuwa aikace. Sai ya zama to kuma su suke kare ma tafiyar Ingausa idan aka samu wasu daga cikin manya ko professors da suke so su yaƙi tafiyar.
To injiniya, duba da yanayi na lokaci, a ƙarshe wani shawara zaka ba wa matasa akan su riƙe sana'o'in hannu domin su ne za su kai su gaci?
Wato gaskiya shawarar da zamu ba matasa shine wato su tashi su nemi ilimi, ba su nemi certificate ba. Saboda yawanci abin da muke tashi orientation shine mutum ya je ya nemo kwalin digiri ko ma na me. Don haka wannan ne yasa har matasa da yawa suke tafiya su ta satar an samu ma sun shiga karatun bokon, ya zama to su dai hadafin su su fito da wannan certificate din. Amma aka ce kana secondary school ko kana wata high institution, tunaninka wannan ilimin, saboda ilimi yana da wani zaƙin da in dai kana gane shi, to ba za ka taɓa yin da na sanin yin shi ba. Amma in certificate ka je ka nemo, bayan ka nemo wannan certificate din, ka ga ya hana ka rasa hanyar da za ka samu aikin yi, ko kuma ka rasa yadda za ka juya shi ya zama kuɗi, za ka iya yin da na sanin samun wannan certificate din. To shawarar da zan ba matasa shine duk wani ilimi su yi ƙoƙari su fahimce shi, su gane shi, kuma su yi shi ne dan su yi aiwatar da shi, su samu sana'ar yi, kuma su samarwa da wasu 'yan uwansu su ma mafita a cikin rayuwarsu ta duniya.
Masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri naku, ko in ce wannan zango naku na sana'a sa'a wanda yake zo muku a cikin shirin Kalangu. Sai in ce mu tara da ku a wani makon. Kafin mu sallama, sai kai sallama da masu sauraro.
To masu sauraro, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni ma anan nake cewa ma'assalam.
Yana inganta.
Ya injiniya Mustapha, sannu da fama, kai ne tushe.
Gaba dai gaba dai Ingausa.
Kai ka dasa wannan bishiyar da a yanzu take yin reshe.
Gaba dai gaba dai Ingausa.
Yau duk nasara wadda kake buri tuni ka same ta.
Gaba dai gaba dai Ingausa.
Ya Rabbi, ka saka wa dukan mai sanya gamin bunƙasa.
Gaba dai gaba dai Ingausa.
Allah ka biya dukan wanda ya dafawa Ingausa.
Gaba dai gaba dai Ingausa.